Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Masu kallo da sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shiri na Daga Taurarinmu. Shirin Daga Taurarinmu, ga waɗanda suke bibiyan wannan shiri, shiri ne da yake tattaunawa da fitattun mutane a tarayyar Najeriya waɗanda suka sha gwagwarmaya a ɓangarori daban-daban. A yadda a wasu lokuta kuke ganin mu da manya-manyan maluma na ɓangarori daban-daban, sannan attajirai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa da dai masana al'umura na yau da kullum, wadda muke tattaunawa da su cikin wannan shiri na Daga Taurarinmu, wadda hadafin shirin shine domin matasanmu maza da mata su ji kuma su amfana, saboda su ji yadda irin waɗannan mutane suka taso har suka kai matsayin da suke kai a daidai lokacin da muke tattaunawa da su. Yau cikin yardar Allah, Allah ya sa muna tare da babban malami Profesa Malumfashi, wadda na san a kafafen yada labarai, a harkar tsaro da sauransu, shi Profesa ba bako ba ne a fuskokinku da kuma kunnuwanku. Profesa, muna ma barka da shigowa cikin shirin Daga Taurarinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To Profesa, duk da kai ba bako ba ne, amma dai akasari ga tarihi yawanci suna dai ji ana cewa Profesa Malumfashi. Amma wani yakan ce a wasu lokuta nakan ji da kunne na cewar wai shin Malumfashin nan a Kano take ko kuma dai ta Katsinan da aka sani ne? Menene asalin al'amari?
Malumfashin nan dai ta Katsina.
Haka. To amma dai farko Za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihi, watakila ciki sai a kai ga wannan inda kuma za a ji wace Malumfashin ce.
tana nan gaba da Gwarzo. Na. Ta'awuzu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Professor Sani Lawal Malumfashi, kamar yadda masu saurare suka sani wasu daga cikinsu. An haife ni a garin Madobi ta jihar Kano 1996. Garin Madobi a lokacin yana ƙarƙashin ƙaramar hukumar Rano, ya dawo ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kura, kuma yanzu ƙaramar hukuma ce mai cin gashin kanta. A wannan garin aka haife ni. Na yi karatu na firamare a wannan garin na Madobi, ana cewa mata Madobi Iya Primary School. Daga 1973 zuwa 1979. Daga nan na tafi sakandaren Rano ta gwamnati daga 1980 zuwa 1985. Daga nan sai na wuce, Allah cikin ikonsa, sai na tafi makarantar horon, wato makarantar share fagen shiga jami'a ta Zaria daga 1986 zuwa 1988. Sai na zo na yi karatu na digiri na farko a fannin kimiyyar halayyar ɗan adam, sociology kenan, a Jami'ar Bayero da ke Kano 1988 zuwa 1981. A nan dai na yi digiri na farko, na yi digiri na biyu, na yi digiri na uku. Allah cikin ikonsa na je School of Oriental and African Studies da ke University ta London kenan, a matsayin malami mai ziyara. Na ɗan koyar a wannan, ban daɗe ba, 2003 kenan. Bayan na dawo 2004 kuma na sake zuwa wata makaranta a Cleveland, Ohio da ke America, ita ma a matsayin malami ba ɗalibi ba. To har yanzu dai akan hanyar malinta muke. Mukamai dai na ɗan riƙe mukamai daga jami'a, tun daga mukami na wato shugaban tsangaya, zan ce HOD kenan na department, har zuwa subdean. Kuma na riƙe matsayi da yawa a kwamitoci da yawa na jami'a. Sannan kuma a wajen jami'a ta harkar siyasa, da yake ina ɗan siyasa kuma again, a wajen jami'a kuma na riƙe makarantar share fagen shiga jami'a ta Kano, fitacciyar makaranta ce, ana ce mata KAS Kano, yanzu ta koma KASEF. Na riƙe hukumar zaɓe ta jihar Kano mai zaman kanta kenan. Na gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 17 ga watan Mayu 2014. Sannan na koma Na kuma ci gaba da riƙe shugabancin wannan makaranta ta share fagen shiga jami'a ta Kano. To har yanzu dai haka muke. Ina siyasa, ina harkoki na koyo da koyarwa da bincike da kuma wato faɗakar da mutane a kafofi daban-daban na yaɗa labarai ta kama jaridu da rediyo da talabijin.
Haka. To, Profesa, gashi ka yi maganan kai haifaffen Madobi ne. Ina aka samo Malumfashi cikin sunanka?
Iyayena 'yan Malumfashi ne. 'Yan Malumfashi ne, kakannina 'yan Malumfashi ne. Unguwarmu tana nan ana ce mata Gagarawa. Amin, Gangarawa, sorry.
Gangara, a
A Malumfashi, Gangarawa. To ne dan wani duk dan Malumfashi in ya kalle ni ya zai ga zai in dai kai dan Malumfashi ne ka kalle ni ka kamanni na kasancewa daga wannan unguwar na fito.
Asali.
Eh, za mu unguwa ce da yawanci mutane Fulani ne kuma farare. A wannan unguwa ɗin. Kamar yadda na faɗa maka, masu saurare su ƙara fahimta, ni masanin halayyar ɗan adam ne. Kuma ilimin da na koya na jami'a ya ga ya kamata in san asali na asalin asali asali. Dalilin da ya sa kenan na rataya kaina wannan Malumfashin, saboda asali. Shi ɗan adam yana so inda yana da hankali, yana da tunani kuma yana da kishin al'umma, ya ƙoƙari ya gane ina ne asalin asalin shi ne. Kaji dalilin da ya sa kenan.
Kuma ya tinƙaho da
Yawa, ya tinƙaho da shi. Kakanni iyaye na ana aka haife su, kakanni na ma ana aka haife su, kakannin kakanni na mutanen Kagara ne. Kamar yadda ga maka ina bincike ne na abin nan.
Jihar Neja.
Mun jihar yau na mutanen Kagara ne na jihar ne, kakannin kakanni kenan. A nan suka taso. Da suka taso akwai wata unguwa ana ce mata Gwamutsawa. Yawanci mutanen Gwamutsawa nan mutane da suka taso daga Kwantagora, Kagara, ita ma a nan Malumfashin take, a nan Malumfashin take. So har yanzu binciken ake yi. Su kuma kakannin kakannin su kuma ina suka taso. Daga nan za a gane ma inda mutum ma ya samu asali. Wannan shine fa'ida haka. Malumfashin ta yi suna gaskiya a nan Kano da ma Katsina ɗin da ma wajen Katsina ɗin da ma wajen Najeriya ɗin. Ko a America za a ce Malumfashi, yan ce Malumfashi, Malumfashi, haka aka sani. Malumfashi, Malumfashi, Malumfashi. To wannan yasa kenan Malumfashin ta abu ne. Mutanen Madobi ba su cika san ina cewa Malumfashi saboda su dai sun san anan aka haife ni, sun san anan na girma, sun san abin yauwa. To amma kuma duk da haka ina faɗakar da su cewa ana wanda suka gane kenan. Ni ina bincike ne akan, in zan bincike akan wasu ni ba zan hada ba zan bincike akai na ba.
Wannan haka yake gaskiya.
Ina so in san asalin asali ne.
To, Professor, a wasu lokuta da suka gabata akwai wata faɗakarwa da kai wa al'umma wadda dama dai sana'ar kenan kusan a kan cewar yanayi da aka shiga ya kamata al'umma ta tashi tsaye, ta farka, ta kuma san yadda za ta yi rayuwa.
No.
A lokacin nan ina jin kamar buhun wannan abu da yake ta takurawa al'umma, shinkafa kenan ko? Ina jin bai wuce dubu ko 20 da wani abu ne. Yau shinkafa tana kusan 50,000 a tarayyar Najeriya. Yanzu kuma me za ka ce wa mutane makamancin irin wancan lokaci da kai wancan faɗakarwa?
Na mutane suna buƙatar wannan faɗakarwa ƙwarai da gaske. Domin ɗan ƙasa ɗan Najeriya bai san wannan wahalar da ake ciki ba. Duk wanda ya san ɗan Najeriya a da daga shekara 40 zuwa sama, magana gaskiya bai san irin wannan wahalar ba. Aka waye gari yau ɗan Najeriya ya samu kanshi cikin wani yanayi. Yanayin da manomi da ya noma, ya je gona ya noma, baya iya sayan abin da ya noma. Ɗan kasuwa in ya je kasuwa kafin ya yi cinikin naira 10 ya ci abincin naira 50, kuma ba zai cinikin naira 100 ba. Can bai cinikin naira 10 ba, ya ci abincin naira 50, ya kashe watakila naira 500 ko 2,000, ya zo kasuwa zai kuma kashe wasu naira 2,000 ya koma gida. Zai sallami yara na kasuwa, in ya je gida kuma zai sallami mutanen gida. Ɗan kasuwa bai san irin wannan rayuwar ba. Yanayin da ma'aikaci na gwamnati zai karɓi albashi, Aikin kwana 30, amma cikin kwana 7 ya nemi wannan albashin ya rasa. Kwana 27 Allah ne kaɗai zai rayar da shi.
Me ya kawo haka?
Yanayin da mata aure za ta fito bakin titi tana bara, ta aje mijinta a gida, mijin ya fita, ita ta fito tana bara, tana neman taimako, ‘ya'yanta suna kan titi, yaro ɗan shekara 10 yana rayuwar ɗan shekara 30, yana yaro amma yana rayuwar magidanci. Yaro ɗan shekara 10 zai taso, zai fito da a nan Kano kake tun ƙarfe 7, 8 na safe har ya kai ƙarfe 11 yana faɗa shi a titi. Yaro ɗan shekara 10, in ka je kan titi za ka gansu.
Tallace-tallace.
Tallace-tallace.
Haka.
Yanayin da malamin makaranta mai koyar da 'ya'yan wasu amma ba zai iya biyan 'ya'yan shi kuma kuɗin makaranta ba. Yanayin da likita mai samar da lafiya shi kanshi yana cikin yanayi na rashin lafiya, ko rashin lafiya ta jiki, ko rashin lafiya na damuwa sakamakon ya kasa biyan kuɗin haya, ko ya kasa biyan kuɗin makaranta na yaran shi kamar yadda na faɗa, ko ya kasa ciyar da iyalinsa, ko ya kasa wato samun kuɗin da zai zuba mai ya zuba a mota daga gida zuwa asibiti. Yanayin da jami'in tsaro shi matsalan yake nema, jami'i na tsaro shi kanshi shi ma tsaro yake nema, saboda ya fi kowa ma, ya fi wannan mutane wato da yake ba tsaron shiga cikin haɗari na rashin tsaro. Wannan yanayin da muka samu kanmu kenan.
To ina mafita, Prof, tunda haka.
A wannan ƙarƙashin yanayin mafita shine mu faɗakar da mutane. A wannan ƙarƙashin yanayin ne muna da mutane yanzu sama da miliyan 60 a Najeriya suna da ciwo na damuwa.
Haka.
Sama da miliyan 60. Ciwo na damuwa. Ma'ana in an ce ciwo na damuwa, ciwo na damuwa nau'i ne fa na taɓin hankali.
To.
Na jirkicewa tunani da jirkicewa ƙwaƙwalwa. Halin da mutanen ƙasar nan suke ciki kenan. Mafita shine a ƙoƙari a faɗakar da mutane ya za su yi rayuwa a irin wannan yanayin.
Na'am.
Shine mafita ɗin.
Haka.
Domin dai wannan yanayin da ya zo.
To ai Prof, tunda ku ne masana kimiyyar sanin wato halayyar ɗan adam, wataƙila ai daga gare ku muke so mu ji wannan mafita.
Kuma idan ba a hankali ba kuma na.
Ina mafita, Prof? Wace shawara za a ba mu al'umma yadda za su rayu da yadda za su iya rayuwa a cikin wannan yanayi da ake ciki?
Allah ya halicci ɗan adam, halitta ce mai daraja da za ta iya rayuwa kowane yanayi.
Ta.
Ɗan adam zai iya rayuwa a Sahara. In ka je Sahara za ga akwai mutane.
Haka.
Ɗan adam zai iya rayuwa a Antarctica. Antarctica wani wuri ne babu komai sai dusa ta kankara tsabarta. Idan ka je za ka ga mutane.
Ba bishiya, ba wani tsiro.
Ba bishi, kankara ce tsabarta. Amma akwai mutane a gida suna rayuwa.
To.
Su yi aure, su haihu, su yi wasanni. Sun sarrafa, sun juya rayuwarsu daidai da yanayin wannan yanayin da suka samu kansu.
To.
Ɗan adam zai iya rayuwa a cikin ruwa. In ka je akwai mutane, ko sojoji ne, akwai submarine suna nan wata da watanni su ci abinci, su sha ruwa, su yi wasan ƙwallo, su kalli fim duk a ƙarƙashin ruwa.
Gaskiya ne, gaskiya.
Ɗan adam zai iya rayuwa a ƙarƙashin ruwa. Ɗan adam zai iya rayuwa a sararin samaniya. Duniya ta wata ma an ce akwai ɗan adam. Suna can yanzu halin da muke ciki. Muna nan duniya ta ƙasa, su suna can duniya ta wata.
Haka.
Suna rayuwa kamar yadda muke rayuwa. Ɗan adam zai iya rayuwa cikin yanayi na wadata, zai iya rayuwa cikin yanayi na talauci. Ana yaƙi, ɗan adam yana rayuwa.
Gaskiya ne wannan.
So inda Allah ya taimaki ɗan adam kenan. Wato Allah ya halicci ɗan adam ta yadda zai iya rayuwa cikin kowane yanayi. Amma duk da haka ɗan adam yana buƙatar a ƙara nusantar da shi ta yadda zai rayuwa cikin wannan yanayi, musamman ɗan Najeriya da bai saba da wannan yanayi ba.
Haka.
Na farko abin da ɗan Najeriya ya kamata ya yi shine ya rage dogaro da shugabanni.
Na'am.
Shugabanni, in dai irin waɗannan shugabanni ne da muke da su yanzu, in dai su ne zaka jira sai sun baka ruwa, to zaka mutu da kishi.
Da.
In dai su ne zaka jira sai sun baka abinci, to zaka mutu da yunwa. In dai su ne zaka jira sai sun baka aikin yi, to zaka mutu cikin talauci da rashin aikin yi. In dai su ne zaka jira sai sun baka magani, to zaka mutu cikin da ciwo. In dai su ne zaka jira sai sun baka tsaro, to rayuwarka tana cikin haɗari.
Haka. Har yanzu ya tambayan ina mafita.
Mafita, ɗan adam ya yi wa kanshi gata.
Na'am.
Shine mafita kawai.
Ta wace hanya?
Kai ne gatan kanka. Na farko, duk abin da yake ba dole ba a rayuwa, kada ka yi shi. Duk abin da bai zama dole ba, ka rabu da shi.
Haka.
Lokacin jin daɗi na rayuwa yanzu ya wuce, ka san da haka, ka yadda da haka. Lokaci ne na rayuwa, yaya za ka yi ka rayu a halin da ake ciki kenan yanzu. Ya za ka yi ka rayu?
Ba a ji daɗi ba.
Ba a ji daɗi ba, amma rayuwa ake so a yi. Ya za ka yi ka rayu? Ba a ji daɗi ba. Yawan motocin da kake da su, ka rage su. Na sha faɗa wannan abu. Yawan motoci da kake da su, ka rage su. Miya ba dole sai ka ci da nama ba kamar yadda ka saba. Ka sarrafa miyarka da wake, ka sarrafa miyarka da daddawa, ka sarrafa miyarka da duk wani ɗanɗano da zai bata ɗanɗano, ba sai lalle da nama ba. In kuma ya ka samu naman ka ci. Sannan
Prof, ai wato yanzu wato ina jin kamar ma ba ta wannan ake yi ba. Masara yanzu maganar da ake shine maganar da ake faɗi a can ƙauyuka 60,000 ake sai da buhun masara. Kuma gashi ka yi maganar cewar ɗan kasuwa idan ya fita, kafin ya samu 50 ya kashe, kafin ya samu 10 ya kashe 50. Sannan ma'aikacin gwamnati cikin kwana 10 albashin ya ƙare. Prof, wannan al'amari kamar ya ta'azzara.
Abin da rayuwa ta ma'aikata
ya wuce maganar sayan nama, cin nama yanzu al'amari.
Masara, abin da rayuwa ta ma'aikata suke yi, kwana 30 ne, sai ka raba masara ka 30. Kowace rana ka sa mata rana. Litinin ga ta Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata. Kowane buhu ka sa mai suna, kowane ƙunshi ka sa mai suna. A samu a ci din ba dan a koshi ba. Idan wadata ta zo kafin watan ya zo, wani abu ya zo da aka ci koshi din, sai a wadatar da iyali. Wannan shine na farko kenan. Kuma tsaro, ka ɗauka kai ne sojan kanka, na sha faɗa wannan, kai ne ɗan sandan kanka, kai ne alƙalin kanka, kai ne malamin kanka, kai ne shugaban kanka. Sai kai wa kanka gata har za ka rayu, har wani ya ganka, har ya sha'awarka. Sai ka kare kanka, ka ciyar da kanka, ka shayar da kanka, za ka samu nutsuwa har wani ya ganka ya sha'awarka, ku yi mu'amala da mutane haka ibada. To waye zai maka? Ka ɗauka babu duk duniya babu mai nan, kai za ka yi wa kanka. Idan wajen ƙoƙarin yi wa kanka ɗin Allah ya baka, wato ya maka gamdakatar, kai tuntuɓe da wanda zai taimake ka, fallahi alhamdu. Amma daman can baka sa shi a cikin lissafi na rayuwarka ba.
To Prof, ai abin da ake gaya mana shine ko a ta'arifi ko in ce a bannan a definition na jami'an tsaro shine domin su kare dukiya da kuma rayukan al'umma. Kuma gashi yanzu ka ce mutum ya kare kansa, shi zai kare kansa, shi zai ne jami'in tsaron kansa. Me amfanin su kenan idan haka ne?
Ai ba za su iya kare ka ba. Na farko dai mu miliyan 200 ne da 50 da wani abu.
Haka.
'Yan sandan Najeriya kwata-kwata ba su kai 500,000 ba. Kwata-kwata in magana wajen fannin tsaro ta 'yan sanda kenan. Sai ka gaya min ta yaya ɗan sanda 500,000 zai kare lafiyar mutum miliyan 250 da wani abu.
Haka.
Kowane ɗan sanda mutum dubu nawa ne a ƙarƙashin shi kenan?
Suna da yawa.
Daga gidanka zuwa nan, ɗan sanda nawa ka tara akan hanya?
Ni dai Ba gaskiya.
Yanzu ba ko ɗaya ba. A cikin unguwan nan, babban unguwa ce, ɗan sanda nawa ka gani?
Babu.
Da ka zo nan muke zaune, ɗan sanda nawa yake tare da mu a nan?
Babu.
Sannan masu aikata laifi da ba a ganin su, su 'yan sanda ai ana ganin su.
Haka.
Idan sun sa uniform kowa yana ganin su.
Ganin su, gaskiya ne.
Ba san kowa ba, amma su kowa ya san su. Sun fi kowa kenan cikin haɗari.
Haka.
Amma shi mai laifi kowa baya ganin shi.
Gaskiya ne.
Muna zaune nan za a iya far mana.
Haka. Prof.
So saboda ka kare kanka, ka kare kanka.
Ba za su iya ma ba.
Ba za su iya maka ba. Kuma addini ya baka dama ka kare kanka. In ka mutu wajen kare kanka, aljanna ce kai tsaye. Ma'ana kenan kai shahada. Ma'ana kenan addini ya baka dama ka kare kanka. Tsarin mulki ya baka dama ka kare kanka. Idan ka ce jami'in tsaron Najeriya ne zai kare ka, to wallahi tallahi za ka wayi gari a kabari an tashe ka, ka ba da amsa. Wani dan wani to ba zan ce dan iska ba, wani dan zaman banza wanda gwamnati bata kashe ko kobo wajen bashi training ba, ya zo ya kashe ka haka kawai. Kuma ya kashe ka, ya kashe banza, ya kuma tsira. Yau mun kai ga masu kisan mutane, 'yan ta'adda, su ake ce musu yallaɓai a ƙasar nan.
Gaskiya ne, muna ji.
Yallaɓai, ana ce musu yallaɓai a cikin ƙasar nan.
Muna ji, muna gani.
Saboda haka mutane dole kai wa kanka gata, sai kai wa kanka gata, Allah zai maka gata. Wannan kenan.
Professor, ku ne masana a wannan al'amari, musamman wannan ɓangare da kai ka karanta na kimiyyar wato sanin halayyar ɗan adam, wato sociology. Me kuke gani ne ya jawo wannan kace na ce misali tsakanin kamar gwamnatin Nijar da kuma ECOWAS?
Tun da gashi misali ana ta wannan maganganu, su Nijar tabbas sun yi juyin mulki, sannan su kuma ECOWAS sun ce za su far musu, wanda kuma ana ga kamar cewar wannan abu kamar wata maƙarƙashiya ce ta ƙasashen yamma har yanzu wanda suke so su haddasa wata fitina. Amma dai ku ne masana, mu tambaya ce tamu. Me ka hango a mahangarka?
To, magana gaskiya, mutane da yawa ba su fahimci yanayin da Nijar ta samu kanta ba ne.
Haka.
Idan za mu yi maganar Nijar, kafin in mutane za su fahimta, to magana gaskiya za mu duba abin ne ta fuska guda biyu.
Na'am.
Akwai dalilai da ya shafi dalili na cikin gida na Nijar. Akwai dalilai da ya shafi dalilan da suke waje
Na'am.
da Nijar. Bai shafi Nijar ɗin kai tsaye ba, amma yana waje da ita.
To.
Factor ne su ma.
Na'am.
Mu fara dalilan da suka sha na wajen. Kafin a juyin mulki a Nijar, an yi juyin mulki a Gini.
Haka.
An yi juyin mulki a Mali. An yi juyin mulki a Burkina Faso.
Haka.
An kashe shugaban ƙasa na Chadi.
Haka.
Ba za mu iya kira shi juyin mulki ba, amma dai an kashe shugaban ƙasa na Chadi da wani ɗan shi yana ciki.
Haka.
Ƙasashe huɗu kenan. Sannan aka zo Nijar ta zo ta yi juyin mulki. Duka ƙasashen nan huɗu, Gini, Mali, Burkina Faso, Chadi, Nijar, duka renon wace ƙasa ne?
Burkina, Chad. Haka. Faranshi.
Abin da ECOWAS, shugabancin ECOWAS ya kamata su yi nazari kenan. Renon Faranshi ne. Me yasa renon Faranshi? Me yasa waɗannan ƙasashen renon Faranshi ne kaɗai suka samu suka yi wannan juyin mulki din? Saboda ƙangi na bauta da ƙasƙanci da wulaƙanci da rainin wayo da dabaibayi na hana ci gaba da Faranshi ta jefa wannan ƙasashen. Na farko dai, shekara da shekaru daman kafin su ba da mulki sai da suka rubuta yarjejeniya cewa ga yadda za su kasance ƙasashensu, tsakanin dangantaka za ta kasance. Ta yaya? Na farko dai, kashi 85 na kuɗaɗensu na banki na ajiya, bank reserve kenan, za su ajiye shi ne a Central Bank na Faranshi, kowace ƙasa.
Kaga ba su da
Misali, kashi 85 na bank reserve, kuɗaɗe na reserve na ajiya kenan na Nijar, kashi 85 yana can.
Haka. Yana can. Haka.
An ba su da kashi nawa kenan?
15.
Kashi 15. Kuma kashi 15 ɗin da aka ba su da su, ƙasar Faransa za ta sa ido ta ga yadda za su kashe wannan kashi 15 ɗin.
Ba 'yanci.
Babu yanci. Sannan idan sun kashe wannan kashi 15 ɗin, suna neman wani kuɗin.
Haka.
Can kaga akwai kashi 85. Ba za a ba su ba, sai dai a ba su kashi 10 cikin kashi 85 ɗin. Kuma wannan kashi 85 ɗin Faransa za ta ɗauka ne, za ta yi depositing, za ta sa su ne a cikin jari, za ta zuba jari da su ne.
To. Tana jujjuya su.
Suna jujjuya su. Duka kuɗi trillion trillion da Faransa za su samu a sanadiyar wannan ba fa na ƙasar Nijar ba ne.
Nasu ne su.
Ba fa na ƙasar Nijar ba ne, na Faransa ne. Kuma wannan kuɗin da suka ajiye, wannan kashi 10 ɗin cikin 85 ɗin da za su karɓa, za su karɓa ne sai sun rubuta me za su yi da shi, me za su yi da shi. Sai minista na kuɗi na Faransa ya yadda a ba su wannan kuɗin. Kuma idan an ba su wannan kuɗin, ba fa an ba su ba ne nasu ne, a'a, an ba su ne a matsayin kuma bashi.
Tashin hankali.
Ina fata man saurayi za su abin nan. An ba su ne fa a matsayin bashi fa.
Tashin hankali.
Kuɗi na ne a wurinka, ka karɓa, ka hana ni ajiye a wurina, kace za ka ajiye mu. Kuma na nemi abuna, ka ce sai dai ka bani kashi 10 cikin 100. Kuma kashi 10 da za ka bani sai ka na gaya maka me zan da su, kuma sai ka yadda in yi abin da su zan da su in zan yi da su.
Wannan ba su samu 'yanci ba.
Sannan kuma wannan kashi 10 ba fa wai kuɗi na ne ya dawo hannuna ba fa. A'a, rance aka bani, zan mayar da su.
Rance aka ba. Al'amari mai girma ne.
Shekara da shekaru halin da waɗannan ƙasashe suke kenan. Suna da ma'adanai a ƙasa, suna da hasken rana, suna da population, yawan mutane, suna da ƙasa ta noma, amma suna ɗaya daga cikin manya-manyan matalautun ƙasashe na duniya.
Haka.
Nijar tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe da suka fi kowa talauci a duniya.
Gaskiya ne. Ga kuma tarin arziki a ƙasarsu.
Ga kuma tarin arziki a ƙasarsu.
Wannan shi yasa matasa, yara matasa sojoji suka farka fa. Ba sun gane ba yadda za a samu ci gaba sai sun yi abin da suka yi, domin sun ga abin da Rwanda ta yi. Rwanda bayan an yi wannan yaƙi kisa na ƙare dangi, Rwanda ta fahimci cewa Faransa tana da hannu a wannan kisan da aka yi na ƙare dangi a Rwanda tsakanin Hutu da Tutsi. Faransa ce kan uwar gami. Saboda haka ta ce to ta yanke hulɗar jakadanci da Faransa. Babu ita babu Faransa. Kuma yare Faransanci official language da ake ta canza shi.
Haka. Sun koma nasu
Sun koma nasu na gargajiya. Yau Rwanda ina take? Tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu arziki a Afirka. Tana ɗaya daga cikin ƙasashe masu kyau a duniya. Birnin, wato babban birnin Rwanda Kigali, yana ɗaya daga cikin birni mafi ƙawa, mafi sha'awa a duniya. To Mali ta gani, ta ga yadda Rwanda ta kasance. Burkina Faso ta ga yadda Rwanda ta kasance. Gini ta ga yadda Rwanda ta kasance. Ita Nijar ba za ta so ta ceci kanta ba?
Za ta so.
In muka ɗora fahimtar mu akan wannan yanayin, Nijar kamata yi a taimaka mata ta kwaci kanta daga ƙangin bauta, ko kuwa kamata yi a taimaka masu bautar da ita?